Me ya faru? Ta ce in ka fita a haka suka ka ai sai su suma. Ya ce to ya za a yi? Ta ce bari in gyara ka. Nana Khadija sai ta kama gashin dama na manzon Allah, saboda shi gashin annabi, in gaya maka ya yake, laisa bi ja'atin wala bi qahadin, ba wai mai tsauri bane wanda sai an shafa mai. A'a, Allah ya yi oilin din shi, Allah ya gama, ba sai ya shafa mai ba, amma dan ya koya mana gayu annabi sai ya shafa mai zayyat, saboda wata ran jikin rawanin annabi ana ganin tsatsafar man gashin manzon Allah. La ilaha illallah. Wallahi kyau ya kare a annabi Muhammadu. Idan yayi ɗauri, in ya ɗaura rawanin baya rufe gashin, sai ka gashin ya zubo, gashin gashi baki bakin irin mai sheki. In annabi ya zubo gashin nan kamar ya haka, to duka gashin yake towa, ɗaya baya tsayawa a can, saboda gashin annabi duka tsayinsu ɗaya. Duka tsayinsu ɗaya, ba wanda ka ga gashin wata na gaba ka ga na baya. Duka gashin annabi tsayin su kansu ɗaya, sai cikon gaba kawai shi ya bambanta. Wannan ɗan goshin na gaba wanda za ka ga ya ɗan tankwaro, in iska tana kaɗawa ka ga yana hakan nan in mai gida.
Labbaik ya Rasulullah.
Wal jamalu rabbul jamal.
Kun san me yasa nake gaya muku haka? Lokacin da ake baka labarin abu, ana baka labarin wani abu ya faru, sai ka dinga imagining a kwakwalwarka kamar ga abin. Haka nake so ku hango ɗan Abdullahi, gashi nan a zaune.
Allahu akbar.
In gaya ma shi a zaune ko bayan ya miƙe, ko dai lokacin da ya kashin gida yana hira da Nana Fatima, ko lokacin da yake ganawa da mala'ika Jibrilu.
Duka muna.
Ya share.
Dan muna so ba wanda ba.
To ai akwai wata rana annabi ya shigo gurin Nana Fatima.
Alaihi salatu wassalam.
Ummul khairi, Fatimatu ummul khairi, Fatima ummu shurafa'i. Manzon Allah ya shigo, ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana zaune, gana na Fatima, sai annabi ya shigo. Daman wanda ya je Madina ya san gidan manzon Allah da gidan Sayyidina Ali ba nisa, katanga ɗaya ce. Shi yasa ma annabi da asuba in ya tashi sai ya je ya ce as-salatu khairun minan nawmi ya ahla bait rasulillah. Shi yake tashi su daga bacci. To wata ran sai annabi ya shigo gidan. Bayan annabi ya shigo gidan ko sai ya ga ya kalli na Fatima. Sayyidina Ali yana gefe a zaune, ya ga annabi ya kalli Fatima, ya ga ita ma ta kalli manzon Allah, ta kura mishi ido, sai ta sunkuyi da kai. Sai annabi ya kalle ta, sai shi ma ya sunkuyi da kai, ya ƙara ɗagowa, ita ma ta ƙara ɗagowa. Aka gama kamar kimanin rabin awa, sai annabi ya tafi, ita ma Fatima sai ta koma. Sayyidina Ali bai gane yaran ba, kansa bai kulle ba, sai ya ce ya Ummu Husaini, ya faru? Na ga annabi ya shigo ya kalle ki, ke ma kin kalle shi, ya yi ƙasa da kai, kin yi ƙasa da kai, ya ƙara ɗagowa, kin ƙara ɗagowa, bai ce komai ba, baki ce komai ba, kuma ya fita. Sai ta ce ya Abal Hasan. Ka san haka suke da na Fadima da Sayyidina Ali. In ta ce masa ya, in ya ce mata ya Ummu Husaini, sai ta ce masa ya Abal Hasani. Ko in ya ce mata ya Umma Hasani, sai ta ce ya Abal Husaini. Ta ce ai idan ƙauna ta yi ƙauna, baki ma ai habibi habibi yaktimu nasi annahu lana hina tulqana al-uyun habibi. In soyayya ta yi soyayya, aikin ido ne kawai. Ka kalla a kalle ka kawai, zako ya isa. Furici ai yawa ne, an kai ne ƙaunar ta kai ƙauna. Na Faɗi ta ce ya gaya min, ni na ji, ni ma na gaya mai kuma ya ji. Magana muka yi, kai ne baka gane ba. Kai
Babul ilmu.
Kai manzon Allah magana ta ƙare.
Ana gaya ma huwal.
Daga cibin annabi zuwa ƙirjin shi akwai wani gashi da ake cewa musribatu. Shi gashin da ya taho haka ya taho a shirye, kai ka ce rula aka sa aka shirya.
Ba wawwatsewa yi ba, amma da ya taho suf suf suf, yana zuwa nan ɗin manzon Allah sai ya buɗe, wani yayo nan, wani yayo nan. Shine aka sata ake yin aiki a jikin riga. Tela in zai muku ɗinki sai kaga ya raba nan nan, kuma sai ya taho da shi haka. Gashin manzon Allah in yana tafiya duka yake tafiya annabi.
Hai.
Uban adalci. Ka annahu yanqu min sababin, in ji Imamu Turmuzi ko a cikin Shima'il, ya ce kai ka ci da kan tudu yake gangarowa, ya fi kowa nutsuwar tafiya dan baya tada kura. Kai wa yake magana kura? Ai kura ƙasa ce ke yi, to shi ƙasan ma ba ta nuna sawunsa. Tambayi dutse ka sha labari. Tafin kafarsa ya fi na kowa laushi, amma in ya taka dutsen sai dutsen ya ce sannu babu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai ƙarfi har gurin Ubangiji, wanda ya tara wa Allah bayi. Kai kaɗai gayya a duniya, kai ne gayya a lahira, kai ne gayya. Wanda ya bi ka shi Allah ke kalla. Mai addini wanda a cikin addinin hadda Ubangiji. Na'am.
Na'am.
Eh, Allah ma dan addinin Annabi Muhammad.
Na'am. Wannan haka yake.
In baka aya.
Na'am.
Inna ad-dina inda Allah Kenan.
Al-Islam.
Addini a gurin Allah na Annabi Muhammad. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Yau ɗin nan in addinin Annabi Ibrahim kake, sunanka kafiri. Yau in dai sunanka dan addinin Annabi Ibrahim ba Annabi Muhammad ba, kafiri sunanka. Ba addini zartacce sai na gol ɗin Ubangiji.
Eh mana.
Dawis.
Lu'ulu'u.
Wani abun ban sha'awa, Allah ya ce ni fa bana kallon ku. To na zata kowa ne Allah baya kallo, ashe a'a, ashe nashin ne bai fito ba. Allah ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum. Allah baya kallon fuskokanku. Me yake kalla? Zuciyoyi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To shikenan, fassara min qadnara ta kallubo wajhika.
Fi sama.
Ba a kallon fuska kowa, amma Allah ya ce kadnara ta kalli. Wallahi ina kallon jujjuyawa fuska kaɗan. Abdullahi ya ba za kalli wannan fuska ba. Sai mazo ta murmushi. In kai murmushi, tambayi Halimatu Sa'adiya, ta zo ɗauka an ɗauke ta, ta zo shayarwa an shayar da ita. La ilaha illallah. Kai girma sai Ahmadu. Ta zo shayarwa an shayar da ita. Sai tambaya nake, wai Halima ce ta shayar da Annabi ko Annabi ne shayar da ita? To ai dai na ji labari lokacin da ta zo, Busiri ya gaya mana, asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Lokacin da ta zo ɗaukar Annabi, ita a rame, jakarta a rame, garinsa a rame, ƙawayenta a rame, komai nasa a rame, amma tana ɗaukar sa'adul kalki, arzikin bayi, Muhammadu Rasulullah, shi sai ta cika. Ɗaukar shi kawai ta yi sai ta cika. Kai, wace irin shayarwa ce wannan Annabi Muhammad? Ita ɗauka kawai ta yi, tana cewa ku bani shi, tana ɗaukar Annabi sai ta cika. Gashi ya miƙe, hanci ya koma sambel. Ta tafi sai suke cewa wannan Sadiya ce? Ta ce ni ce, ba ku gane ni ba ne. A tawawa ba a baya muke barin ki. Ta ce yanzu ni ne a gaban ku, sannan na ɗau na gaban gaba, wanda a gaban ma shi ne a gaba, gaban ma ya yi mata nisa. To ai gaban ma bata san shi ba. Kai, shi fa Annabi kawai kurum.
Shiru.
Shi kenan. Maganar ya yake ba a sani ba, ba a sani ba. To ai duk kwakwarin mai kwakwa ya bar Annabi da Allah. Duk nacin mai naci, ba abin da ya kai Allah kishi, dan ba a yi mai kishiya. Amma sai na ji Allah ya ce duk ibadar da ba shi a ciki ba na so. Wani irin girma ne da wannan? Gashi ba Allah ba, amma sai Allah ya yi Annabi ya ce ba haka za a yi ba, kuma Allah ya yi na manzon Allah. Guda nawa kake so in gaya ma wanda Allah ya ce a yi, Annabi ya ce ba haka ba, kuma aka yi na Annabi? Guda nawa? To shikenan, to mu je Madina. An ƙi ruwa a Madina, an yi a yi ruwa, Allah ya ce naki. Allah ya janye subsidy.
Allah kai mana ruwa, ya ce ina.
Kamar yadda Buhari ya rufe boda. Allah ya ƙi, ya ce ba za a yi ruwa ba. An ƙi, akai akai akai, sai aka je wajen wanda in ya faɗa shi kuma ba a cewa a'a. Ya Rasulullahi, ruwa. Ya ce ruwa kuke so, kun shirya? I. Shehu Ibrahim ya ce ko ashara ila muzni.
Fasalaku.
Annabi kawai sai ya nuna gajimaren.
Sai ruwa ya dinga zuba, sai fasala musar madan. Wai ruwan shi dai ruwan Allah kowa ya san yan mintuna ne, yan awanni ne. Shi ko da yake ruwan Annabi Muhammadu ne. Ina nufin fa na Annabi Muhammadu ai shine na Allah, kuma na Allah ai shine na Annabi Muhammadu. Sai aka yi tayi, aka yi tayi, aka yi tayi, aka yi tayi. A'a, sai da suka dawo wajen Annabi, ya Rasulullahi, ruwan nan fa ya ƙi ya ɗauke. Ci au ya ishe ku. Eh, sai Annabi ya ce hawalaina la alaina. Allah ruwan ya canto kuma sai yayi. Da Allah ɗazu sun ce Allah ya ko bai ce ba, yayi bai ba, amma yanzu fa yayi. To nan a duniya kenan, mu je kiyama, mu je kiyama. Sharif ya ce a faɗi guda biyar, ga ɗaya. To mu koma kiyama, sai mu dinga kiyama da duniya. Ranar lahira, bayan Allah ya tattara wasu gungun waɗanda za a kai wuta, an sa su fil da a cikin sarƙa, Allah ya ce a ɗebe su a yi wuta da su. Aka tafi, an je can za a jefa su da sai manzo Allah ya jiyo ihunsu. Sai Annabi ya je ya tinkari mala'ikun, sai ce ku bani su, ku bani su. Sai mala'ikun su ce a'a, Allah ne ya umarce mu da mu kai su wuta. Sai Annabi ya ce ni kuma na ce ku bani su. Kai ka isa ka ce ba bakin su ɗaya da Allah ba? Wallahi gaskiya na faɗa, Annabi bakin su ɗaya da Allah. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Kana matsa min aya zan baka, kana matsowa nan aya zan baka. Mayan duku Shikenan.
Ana lahawa.
Ne ma wayo ko? Mayan duk an hawa baya faɗa abin da ba Allah ne faɗa ba, bakin su ɗaya. Allah, Annabi ya ce ku bani su, mala'iku suka ce a'a, Allah ne ya ce mu kai su wuta. Kafin su motsa sai ga magana daga zati. Allah ya ce if adu ma amarkum bihi, ku aikata abin da ya umarce ku, wa illa in ba haka ba da ku sai in canza su, su su koma aljanna, ku kuma ku tafi inda nace su tafi. Da Allah ɗazu ina Allah ya ce ai da su, amma yanzu ina aka yi da su?
Wuta.
Dalilin wa?
Muhammadu Rasulullahi.
Allah ya ce a mutu, Annabi ya ce an fasa mutuwar kuma ta fasu. Iya wannan ba adadi.
Allah ya kashe.
Allah fa ya ce a mutu kuma an mutu. Ka taba ganin an mutu an dawo? Eh, a'a, a wani guri banda a hannun su Annabi Muhammadu. Shi a hannun su manzon Allah ran ma sai a baka. Wata mata da ɗanta, shi kadai ya rage mata, yana taimakonta, sai ɗan ya mutu. Sai ta kawo shi wajen manzon Allah, ya Rasulullah, ya mutu. Ya ce to ki yi haƙuri in miki addu'a sai aljanna. Sai ta shiru. Sai na Abubakar sai ya fahimci matan nan fa bayan aljanna tana son ɗan. Ka san uwa da ya. Ya ce ya Rasulallah, da aljannar da ran duk kuke da iko da shi. Sai manzo Allah ya ce a turidu, shin kina son shi ne? Ta ce na'am ya Rasulallah. Da Allah ya kashe shi ko bai kashe shi ba?
Ya mutu mutu.
Allah ya gama aikin shi, ko ba ka ba ne? Annabi ya ɗauke shi ya ce la ilaha illallah, sai yaron ya ce Muhammadu Rasulullah. Shikenan fa an ci gaba da rayuwa. Sayyidina Abu Huraira ya zo wajen manzon Allah, yana jin yunwa, yana jin yunwa. Sai Annabi ya ce menene a cikin jakan nan? Sai ce abin da yake cikin jakan nan ya Rasulullahi bai fi dabino guda huɗu ba, bai fi wani ɗan dabino ne a ciki. Sai Annabi ya ce mu gani. Sai Annabi ya karɓi.